شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل بدعة ضلالة. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka. A darasinmu na yau za mu yi magana kan itikafi da hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da itikafi. Ya gabata a darasinmu na jiya da shekaran jiya, mun yi bayanin muhimmancin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Mun yi bayanin fadalan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. To, daga abubuwan da ake so mutum ya yi in zai samu ikon haka, ya yi itikafin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan, ko ya yi itikafin kwanakin da Allah ya ba shi ikon yin itikafin su, ko da ba su kai kwanaki 10 ba. Ma'anan itikafi shine mutum ya tare, ya bar gidansa, ya bar duka harkokinsa, ya tare ya dawo masallaci, ya mai da masallaci gidansa, ya mai da masallaci wajen kwanansa, ya mai da masallaci wajen zamansa da nufin yin ibada, kuma ya ci gaba da ibadan a bakin kwanakin da ya ɗiba wa kansa na itikafi. Wannan shi ake kiransa itikafi. Zaman masallaci da lizimtan masallaci domin bautata ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da ke tabbatar da shar'ancin itikafi da kuma ana nufin cewa zaman masallaci ne domin ibada, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Allah ya ce kuma kada ku yi jima'i da matanku a halin da kuke zaune a cikin masallatayya kuke itikafi. Wannan aya mai daraja ta yi nuni zuwa ga abubuwa guda uku game da itikafi. Na farko, ba a itikafi sai a masallaci, domin ya ce wa antum akifuna fil masajidi. Ba a itikafi sai a cikin masallaci. Na biyu, ayar ta yi nuni ga shar'ancin itikafi. A sai Allah ya yarda mu itikafi, manzon Allah ya shar'anta mana itikafi, har gashi Allah yana cewa a halin kuna masu itikafi a masallaci. Abu na uku da wannan aya ke nuni gare shi, a sai idan mutum ya shiga itikafi ba zai tara da iyalinsa ba. Wannan ma shine abu mafi girma da yake ɓata itikafin mutum, yin jima'i bayan mutum ya shiga itikafi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tubashiruhunna, kada ku yi jima'i da matanku, kada ku tara da matanku. Mubashara a nan kinaya ce ga jima'i a halin da kuke itikafi cikin masallaci. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya kasance ya takiful ashar al-awakhir min ramadana hatta tawaffahu Allahu azza wa jal. Manzon Allah ya kasance yakan yi itikafin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan tsawon rayuwansa har ya koma zuwa ga Allah, har Allah ya karɓi ransa.
A wata riwayan ma an ce shekaran da zai bar duniya ya yi itikafin kwanaki 20 ne. Yana halalta mata su yi itikafi kamar maza, amma malamai suka ce itikafin mata yana da manya-manyan sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko, mace ta je itikafin da izinin mijinta ko izinin waliyinta. Idan zai yiwu su yi itikafin da mijinta ma shi ya fi, ko da wani cikin muharramanta ko da waliyin nata, ya dai zama ta shiga itikafi da izinin miji ko da izinin waliyi. Sharaɗi na biyu, ya zama a masallacin da za ta itikafin akwai waje keɓantacce na mata, inda ba zai taɓa yiwuwa a samu gaurayuwa tsakanin mata da maza ba, balle a samu wata mu'amala tsakanin matan da mazan, balle a samu keɓanta tsakanin wata mace da wani namiji. Sharaɗi na uku, ya zamanto cikin itikafin mace ɗin babu abin da ke zama barazana ga mutuncinta ko rayuwanta ko kuma dukiyarta. Idan barinki gida ki je masallaci zai zamanto kin ce ɓarawo ga naka, to ba za ki zo itikafi ba. Idan a hanyar ki ta zuwa masallaci akwai barazana ga mutuncinki, akwai yiwuwar a yi ta'addanci akan mutuncinki, ba za ki zo itikafi ba. Idan a cikin masallacin babu kariyar da ta dace ga irin mutuncin mace da martabanta, ba za ta zo itikafi ba. Idan waɗannan sharuɗa sun cika, itikafin mace ya halalta. Abin da ke tabbatar da haka, hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Nana Aisha ta ce, kanan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya takiful asharal awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allahu azza wa jal, thumma takafa azwajuhu min ba'dihi. Nana Aisha ta ce manzon Allah ya kasance yana itikafin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan har Allah ya karɓi ransa. Bayan wucewar manzon Allah, matan manzon Allah sun ci gaba da yin itikafi. Wannan shine mahallu shahid. Sun mata kafa azwajuhu min ba'dihi, bayansa matansa ma sun yi itikafi. A sai ana yin itikafi. Zamanin itikafi shine aƙalla wuni da kwana, saboda ba itikafi sai da azumi, kamar yadda za mu ga haka ɗin gaba. Akwai daga cikin malamai da suke cewa ko da zaman awa ɗaya kai a masallaci da sunan ibada, sunan kamar itikafi. Amma abin da ke tabbata, ba itikafi sai da azumi a bakin mutum. Shi yasa aka ce mafi kasawa, mafi ƙarancin itikafi wuni da kwana, yanda zai zama da azumi a bakin mai itikafi. Mafi cikan itikafi kwana 10, musamman 10 na ƙarshen watan Ramadan. Wasu kuma suka ce in ka yi kwana 20 ma ka yi daidai, kamar yadda ya tabbata manzo Allah ya yi kwanaki 20. Wasu kuma suka ce in ya kai wata guda ko fiye da haka ma duka babu laifi, matuƙar dai zamanka a cikin masallacin ba zai tauye wani haƙƙi ko zai sa ka bar wani wajibi ba. Wannan ma wuri ne da ya kamata a lura. Duk namijin da zai bar gidansa ya tare masallaci da sunan ya zo itikafi, amma ya san bayi da abinci, ya san gidansa akwai matsala, wannan ya guje ma wajibin da yake kansa ne, itikafinsa ba na gaskiya ba ne ba. Duk wani mutumin da ya san akwai wani nauyi a kansa, shi ma'aikaci ne wanda ake bukatan aikinsa, an riga ana biyansa albashi, bai kamata ya tare cikin masallaci ya bar gurbin aikinsa ba tare da izini ba. Idan za ta kai ga ya tozarta amanan da aka bashi wai don ya tare a masallaci ya yi itikafi, wannan ba daidai ba ne ba. To ya halalta mutum ya zauna cikin masallaci ya yi itikafi. Lokacin da ya kamata a shiga itikafi, shi dai manzo Allah ya kasance idan zai itikafi yakan zo masallaci ya yi sallan asuba. In ya yi sallan asuba ba zai koma gida ba, ya shiga itikafi kenan. Kamar yanda hadisi ya tabbata cewa manzon Allah ya kasance idza arada an ya takifa sallal fajra thumma dakhala mu'takafahu. Manzon Allah ya kasance in zai itikafi yakan yi sallan asuba, in ya idda sallan asuba sai ya shiga wajen itikafinsa. Duk mutumin da zai yi itikafin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan, to da zaran an ce an ga watan sallah, kada ya kwana a masallaci daren sallan, domin da an ga wata daren sallah Ya zama daren 1 ga watan Shawwal, baya cikin dare ko Ramadan. Ka tare ka koma gidanka, ya zama washe gari za ka je masallacin idi ne daga gidanka, ba daga masallaci ba. Wannan shine ya tabbata a koyarwar manzo Allah sallama. Kuma yana daga abin da ya tabbata na mai itikafi, ya zamanto akwai azumi a bakinsa. Yayin da kake itikafi, abin da za ka lizimta shine ibada: karanta Alkur'ani, sallah, zikirori, tasbihohi, istighfari da addu'o'i. Ya halalta in ka gaji ka kwanta ka yi barci ko ka zauna ka huta. Ya halalta ka ci abinci a masallaci. Ba za ka bar masallaci ba sai in akwai larura, kamar misalin baka da lafiya, kana iya zuwa ka nemo magani. In abincinka ya ƙare, kana iya zuwa ka je ka ƙaro guzuri ka dawo masallaci. Da zaran ka fita kana gama bukatanka, ka dawo ka ci gaba da itikafinka. Yan uwa musulmi, Allah ya sada mu a darasinmu na gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
طيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان